Na jima ban haɗu da labari irin wannan ba, domin wannan lauyan da kuke gani lauyan bogi ne a ƙasar Kenya, inda ya nasarar kyasa-kyasai har guda 26 a kotu. Na san gaba ɗayan mu wannan abin zai iya bamu dariya kuma ya bamu mamaki. How comes, ta ya wannan abin zai faru? So ba nan gizo ke saƙa ba ma, bayan an gano wannan lauyan fa na bogi ne a ƙasar Kenya, sai aka sa aka kama shi. Ile ile mu kuma aka shiga kotu. Babban abin da zai ɗaure muku kai fa shine a nan yanzu zan faɗa muku. A cikin case ɗin da ya wakilci kansa kuma shi ya yi nasara akan case ɗin. Kun ga nasarar kyasa-kyasai 27 kenan. To a taƙaice dai wannan labarin na ɗauka ƙarya ne, sai da na je na bincika na ga cewa eh, gaskiya ne. Wani abin ya faru ne a 15 ga watan Oktoban 2023 a ƙasar Kenya. Shi da wannan lauyan na bogi fa sunansa Brian Mwenda, amma asalin sunan fa na wani lauya ne yake amfani da shi, ma'ana impersonation. Dole na san abin zai iya baku mamaki, ta za a ce mutum ya impersonation din sunan wani kuma yana zuwa kota yana representing din wasu, sanadiyar hakan kuma a jawo nasarori har guda 26 a case. Bari in taƙaice muku labarin nan dai, daga inda nasararsa ta fara shine lokacin da mutanen da yake taimaka suka ji labarin an kama shi, sannan kuma 'yan gari sun san da yana da ƙoƙari, kawai sai suka fito suka fara zanga-zanga akan cewar wannan bawan Allah kamata ya sake shi ko kuma a taimake shi. For a considerable amount of time he succeed. A ƙarshe dai Brian Mwenda ya fito ya gode wa al'umma da suka zo suka bashi ƙwarin gwiwa, sannan kuma ya bayyana kansa a matsayin fa shi fa ba mai laifi bane. Ni dai mu ajiye ta a gefe. Shin kuna ganin cewa ko wannan bawan Allah mai laifi ne ko kuma ba mai laifi bane?